Assalamu alaikum. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. To ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne da yake da wata bazawara da yake so, yana so zai mallake bazawararsa saboda waƴansu dalilai nasa. Insha Allahu ga sirrin mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son ta, amma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya yi mata magana ta WhatsApp ba ta kula shi. Idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka kuma ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba. Ko kuma idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa, shi kuma ya rasa inda zai yi. Yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta riƙa son sa. Ko kuma namiji ne da yake da wata bazawara da yake so, shi ma bazawarar nan tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika sai ta ƙi zuwa, ko in ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka, ko in ya mata magana ta WhatsApp sai ta rabu da shi, shi kuma yana so ya ga ya mallake ta saboda ta so shi. To ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake budurwarka. In ma bazawararka ne to za ka mallake ta da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi, amma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula shi, ko idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya yi amfani da wannan sirri ta yanda zai mallake budurwarsa saboda ta riƙa son sa, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, shi ma bazawarar nan tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ba ta ɗauka, in ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula shi, ko idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake bazawarar nan tasa saboda ta so shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake bazawararka.
Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Sai dai in saurayi bai yi shi akan budurwarsa ba. Haka zalika kuma sirri ne na mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in namiji bai yi shi akan bazawararsa ba. To shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi shi akan budurwarsa ko kuma namiji yana so zai yi shi akan bazawararsa. To da farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan ya yi alwala, mutum zai yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan mutum ya yi sallama sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance ko bazawarata wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓa zuciyarta da sona da ƙaunata. To mutum zai yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni kullum 9,000, kullum 3,000 tsawon kwana 9, kullum 3,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo kaji guda uku sai a yanka sai a yi sadaka insha Allah za a dace 'yan uwa. Bisalam.